Kun san wannan kalma ma ta rikitar da 'yan biɗa da har ma waɗanda suke kiran kansu ahlus sunna, wanda su fahimci sunna ɗin ba kuma su fahimci aƙida ta ahlus sunna ba, maganar ta rikitar da su. Wannan magana ta shi Sheikh Sani Ibn Hazm An-Nigery wadda ta kawo jijiyan waya shine da yake cewa da ya rungumi malamin biɗa kamar irin su ra'asul jarima, gare ya rungumi karuwa. To wannan magana ta yi zafi ma waɗansu 'yan biɗa da malaman sunna. Me yasa wannan magana da ya faɗa nake ce daidai ne? Shi ne ke so zan yi ƙarin bayani a kai. Karuwa ita ce wadda take sai da kanta, take saba ma Allah, tare da wadda ya saye ta suke saba ma Allah. Karuwanci ko mu ce zina abu ne wanda ke a fili yake saban Allah ne. Qur'ani ya hana, manzo Allah ya hana. A Qur'ani Allah ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ce kar ku kusanci zina. Zina mummunan hanya ne, laifi ne babba. Saboda haka nan duk wanda yake zina, ko mace ko namiji, ya san zina yake yi, ya san sabon Allah yake, ba wani shubha ko wani abu da ya shiga duhu, ba zai taɓa cewa ibada yake yi ba. Ko da ko ba musulmi ba ne yake zina, a jikinsa ba zai ce ya ji cewa ibada yake ba, ko da ba musulmi balle ko musulmi da aka hana shi zina ƙarara. To da ba wai ma zinan ba, ana maganar rungumarta ne. Ka san shari'ar musulunci da wanda ya rungumi wacce da ba tasa ba da wanda ya zina hukuncinsu ba ɗaya ba ne. Wanda ya zina yana da hukunci specifically a Ƙur'ani. In ya taɓa aure a jefe shi, in bai taɓa ba bulala. Amma wanda ya rungume wacce ba Ƙur'ani, mai hukuncinsa? Ba za ka iya kawo ƙarara ba. Amma in ka koma fatawoyi na sahabbai da waɗansu hadisai suna nuna cewa wanda ya rungumi mace wadda ba tasa ba ya yi laifi. Wannan hukuncin da za a yi masa ya dangana zuwa ga alƙali, ya yi ijtihadi ya ga me za a yi masa na horarwa kada ya ƙara. Bulala ne, ɗauri ne, duk dai abin da a yi masa na gobe kada ya ƙara. Don babu wani hukunci tartibi guda ɗaya da za a ce gashi za a yi masa, babu shi. Ya koma ijtihadi ne na alƙali. In ya ga bulala 10 ne, 20 ne, 30 ne, 40 ne, 100 da wani abu ne, 200, ya dangana, wani ijtihadi ne na alƙali. Idza shahada al-hakimu fa asaba falahu ajrani wa idza aqta'a falahu ajrun wahid. Idan alƙali wanda ya san shari'a ya ijtihadi ya dace da shari'a yana da lada biyu, in yayi kuskure yana da lada ɗaya sakamakon ƙoƙarin da yayi, amma Allah bai datar da shi ba, duk da haka da ba shi lada. To wanda ya rungumi wanda mace ba tasa ba ya saba ma Allah, yayi laifi, kuma a fili yake ƙarara. Ita karuwan da aka rungume ta ta san saban Allah ne, shi wanda ya runguman ya san saban Allah ne, ba kuma da a batar da wani ta wannan hanyar ba, ba za a dulmiyar da wani ta wannan hanyar ba, abu ne ƙarara. To amma runguman malamin bid'a irin su ra'asul jarima akwai shubha a ciki, akwai batarwa a ciki, akwai rudarwa a ciki ta kowane ɓangare. Shi mu fara ga shi wanda aka runguma malamin bid'a. Na farko zai ji an kambama shi, zai ji cewa shi wani ne, zai ce an yadda da shi, zai ɗauka cewa ele akan daidai yake. To kaga wannan illa ce wadda babu irin wannan illan a jikin runguman karuwa. Kun fahimci wannan ko ba ku fahimta ba? Na biyu, magoya bayansa, almajiransa, muridansa za su ƙara ɓata cikin ɓata, za su ƙara dulmiya cikin ɓata. Ta ina? Saboda gashi wani malamin sunna ya rungume shehinsu, malaminsu. Kenan rungumansa da ya yi.
Ya nuna malaminsu kan daidai yake, ɗariƙarsu daidai take, abin da suke tafiya kai daidai ne, da haka nan ku zauna daram a kai. Saƙon da ake isarwa kenan, ko ba shine saƙon ba? Sannan mutanen gari awam ayyuhan nasu, waɗanda ba muridan wannan malamin ba, gari gaba ɗaya ko duniya gabaki ɗaya sai ta ga an rungumi wannan malamin bid'a ɗin. Su ma mai za su ɗauka? Mutum ne na ƙwarai, mutum ne na gari, ya cancanci a girmama shi, ya cancanci a masa soyayya, ya cancanci a karrama shi. Kaga su ma ya ƙara dulmiyar da su, wanda babu irin wani a jikin runguman karuwa. Dan ka rungumi karuwa sai dai ma tsine maka albarka, ba za ka batar da kowa ba. Amma runguman malamin bid'a akwai batarwa a ciki, batar da ɗaiɗaikun mutane, musamman jahilai awam da muridai su ƙara zama da shi kansa ya ɗauki kansa wani abu ne, ya zama wani gwalin gode, zai ƙara zama akan bid'arsa, kuma zai samu abun alfahari. Ya ce in ba daidai nake ba, me yasa kuka kawo min ziyara kuka rungume ni? Ba zai faɗi haka ba? Zai faɗa. To amma karuwa fa za ta faɗi haka? Saboda haka maganan Sheikh Sani Mazan daidai ya faɗa, da ka rungumi malamin bid'a gara ka rungumi karuwa. Wannan shine. An fahimci wannan? Daga Sheikh Sani Ibn Hazm, Allah saka maka da alheri. Wato ni tun wani bidiyo nasa da na gani wanda ya barrantar da kansa, ya cire kansa daga takunkumin ƙungiya, to lokacin na sara masa na ce wannan ya fahimci sunna. Wallahi duk wanda ya ce ya fahimci sunna bai cire takunkumin ƙungiya da ƙungiyanci a wuyansa ba, wallahi ƙarya ke, bai fahimta ba. Me yasa bai fahimta ba? Manzo Allah bai karantar da ƙungiya ba, bai karantar da ƙungiyanci ba, bai yi ƙungiya ba, sahabbai ba su yi ƙungiya ba, ba su karantar da ƙungiya ba. Me suka karantar? Musulunci. Inna ad-dina inda Allahi al-islam wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Addini a wurin Allah musulunci, ba ƙungiya ba, ba ɗariƙa ba, ba izala ba, ba jundullahi ba, ba shi'a ba, ba Ƙadiriya ba, ba naƙashabandiya ba, ba hallutiya ba, ba imbabiya ba, ba idrisiya ba, ba ja'fariya ba, ba ismailiya ba. An fahimci wannan? Duk wannan babu su, duk hayaniya ce, duk hayaniya ce. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Sunan naki ne ku da ubannin ku kirkira kuka saka, ba Allah ya saka ba. Allah bai kira addininsa da izala ba, balle ma ta gargajiya ta Jos. Waɗanda suke dukan sunna da sunan kuma tsaye da sunna, su daki sunnan kuma cewa suna tsaye da sunna. Akwai wani malamin su daga Yobe, ina ce masa tahani atallaka, congratulations, ya fita daga ciki, ya sauke ƙungiya ya ajiye. Yana nan, ku koma social media YouTube, har ma yake cewa, ya ce wallahi abin da ya sa ya bar wannan ƙungiya ta Jos, ya ce mutum yana kallon hadisi na manzon Allah zai tsallaka shi, bai sai aiki da shi, bai sai bayani a kansa ba, don kai menene za a siffanta ka da wata siffa, za a kyamace ka. Shi da kansa ya faɗa, ya ce shekararsa 30 a ƙungiya, shugaba ne ma, malami ne ma. Ya ce to shi ba zai iya zuwa wurin Allah a yanayin da yana kallon hadisin manzo Allah bai sai aiki da shi ba, sai ƙungiyar ta kyamace shi. To Allah ya taimake shi ya cire wannan takunkumin ya ajiye. Yanzu kawai menene? Sunna, salaf. An fahimci wannan? Kaga wannan abun a taya shi murna ne. Waɗanda kuma ba su gane ba, Allah ya ganar da su. Waɗanda ba su gane, Allah ya ganar da su. Mu gudu tare, mu tsira tare, a haɗa kai kan sunna, a haɗa kai kan musulunci, ba kan ƙungiya ba. Ƙungiya raba al'umma take yi, tana farraka al'umma. Sunan naki ne kawai mutane suka ƙirƙira, kuma suke gaba, suke ƙiyayya a kansa, suke soyayya a kansa, suke ƙiyayya a kansa, kan sunan da ba Allah ne ya saka ba.
Millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'alan nas. Musulunci kawai aka sani. Me addinin ka? Musulunci. Me sunanka? Musulmi. Khalas, an wuce wannan. A almani dan kaza, dan kaza, dan kaza, dan kaza. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min. Allah ce sunan naki ne ku da ubannin kuka saba kanku. Allah bai saukar da hujja kira mutum da wani suna wanda ba musulunci ba. Allah bai saukar ba, babu a Qur'ani, babu a hadisi. Akasin haka ne ma ke ciki. Saboda haka wannan mutumi abun a taya shi murna ne. Wanda ba su gane ba, Allah ya ganar da su. Da haka Sheikh Sani Ibn Hazm, mutumin Nijar, Allah ya saka masa alheri. Allah ya ƙara tabbatar da digadigansa akan sunna da mu da shi baki ɗaya.